Da son samu ne a kama duk wasu masana kimiyya, wato scientists da suka kirkiro sunaye suka ba dabbobi, tsirrai da sauransu. Gaba ɗaya kama su, a cire su, a saka musu karara kawai gaba ɗaya kowa ya ta kai. Ga wanda ba sa abin da nake nufi ba, wai wannan red fox ne, wannan kuma brown fox ne, wannan kuma wai phoenix fox ne, wannan kuma flying fox ne. A me? Flying fox kuma? Kawai saboda abu yana da fiskan fox, wato kirkice, ba hakan yana nufin shine fox ba. Wannan ya ma fi kama da jamage, wato bat. A maimakon a kira shi flying fox ma, da kiran shi aka yi fox bat. Kamar yadda aka kira wannan da suna dog faced bat, wannan kuma aka kira shi da flying fox. Kuma bai kamata a ce fox wasu abubuwa ne da suke da fifike ba. Abubuwa ne da suke da jela da kafafuwa guda huɗu. Sannan kuma suna kama ne da dabbobin nan na wolves. To amma su karan kansu wolves ma victims ne. Mu ɗauki misali, wai wannan fa shine wolf, wannan kuma jackal ne, wannan kuma fox, sannan kuma wannan coyote ne. To amma fa aji tsaro a gefe, idan na kalli wayannan a daji ba zan iya gane wanne shine wanne ba. Duka kawai zan gudu ne. To amma wayan an ba su sunaye daban-daban. Sannan kuma wayannan mahaukatan ba wai a nan suka tsaya ba fa. Wannan kare ne, wannan ma kare ne, wannan ma kare ne, sannan wannan abun ma kare ne. Wannan wanda bai wuce girman kofi ba shi ma kare ne. Sannan wannan abun da ya kama da jinjirin giwa shi ma wai kare ne. Sannan kuma masana kimiyya suka ce wai dukansu 100% same species ne. Da Allah akwai technology a cikin wannan abun kuwa? Wai a ce wannan abun da yake kama da jikan fata daidai yake da wannan abun da yake kama da rumbun gashi. Ni a tunanina ko jinjirin wannan karen zai kama da irin wani ƙaramin aran maye. Sannan kuma magana kan jinjirin kare, ana kiran shi da suna puppy. Sannan wannan puppy ne, wannan ma puppy ne, wannan ɗin ma puppy ne. A wannan? Eh, ana kiran shi da suna wai mud puppy. To amma ta yaya wannan abun ya yi kama da puppy? Sannan kuma ma'anar mud fa shine taɓo. Yana rayuwa cikin taɓo ne? A'a, an fi samun shi ma a ruwa mai kyau ne, wato clean water. Kaga kenan in aka kira shi da mud ba gaskiya ba ne, haka ma kuma aka kira shi da puppy ba gaskiya ba ne. Da Allah halittar da yake rayuwa a ruwa mai kyau, sannan kuma yana da jela irin haka, sannan kuma yana da gills, abun da yake numfashi a ƙasar ruwa kenan. Tunanin ka me zai zo maka ka kira shi? Ai za ka kira shi da kifi ne ba? A'a, amma ba su kira shi da kifi ba. Wannan halittar suke kiran shi da kifi. Wannan yaya aka yi wannan ya zama kifi? To shi wannan ɗin yana rayuwa a cikin ruwa ne? A'a. Yana da gills ne? A'a. To ta ina wannan ya zama kifi? Wannan dai mun san shine goldfish, amma kuma wai wannan wai shine silverfish. Wannan abun da yake kama da kyankyason, waye ne a cikin hankalin shi zai kira shi da suna kifi? Ai idan akwai halittar da ya kamata a kira shi da suna kifi, shine wannan halitta. Sannan kuma idan akwai application ɗin da ya kamata ku sai cable subscription naku, ku sai data, ku sai electric bills naku, sannan kuma ku yi recharging na network na Kirani, Alpha, Ratel da dai sauransu, shine application na Dixpay. Dixpay yana offering na variety of service, amma kuma in akwai wanda ya kamata in baku hint akai yau, shine network na Kirani da kuma network na Alpha. Ga wanda ba sani ba, Kirani network da kuma Alpha network, network ne da ake amfani da su wajen kiran mutanen da suke ƙasar waje. Sannan kuma za ka yi recharging ne ka kira su kamar yadda kake kiran kowa a ƙasar ka. Sannan kuma kamar yadda kake gani, recharging da wannan application din bai da wahala ko kaɗan. Kamar yadda kake gani, a cikin wasu 'yan daƙiƙu ka gama recharging naka. Za ka iya sayan cable subscription, za ka iya sayan data a farashi mai sauƙi da dai sauransu. Abin da zan faɗa maka nan shine idan baka aiki da wannan application ɗin, kana ruwa kamar yadda dai wannan dabban yake ruwa, amma duk da yadda wannan dabban yake ruwa kuma ba a kira shi da suna kifi ba. Wa ya kashe shi ba kifi bane? Saboda shi mammal ne, sannan kuma kifaye ba mammals bane. Na yi bayanin haka a bidiyo na na baya. Sannan kuma ana kiran shi da suna dolphin. To yanzu kenan duk wani abu ne yake da baki irin na kifi da kuma siffa haka za a kira shi da suna dolphin kenan? Eh, ƙwarai, haka suka ce. Sannan kenan wannan yana nufin dusky dolphin ne? Eh, haka ne. Wannan kuma yana nufin spotted dolphin ne? Shi ma haka ne. To wannan fa yana nufin big spotted dolphin ne? Eh, ba haka bane. Wannan za ka iya saka big ɗin a sunan shi, amma kuma spotted dolphin ɗin ba shi bane. Sun kira wannan da suna killer whale. To haka yana nufin cewa shi whale ne, wato kifin can na whale? A'a, ba kifin whale bane. To me yasa aka kira shi da suna whale? Ina ga ma zai fi dacewa a kira shi da suna killer dolphin, amma kiran shi da suna killer whale? To amma me yasa hankali ma zai aiki a wannan bidiyon? Ai yawanci sauran scientists da kuke ganin su da sanko ɗin ba hankali ne. Mutane da suke kirkiro sauran halittu ko sauran tsirrai sannan su kira shi da sunan yankin su ko su samu sunan nasu ko kuma inda aka samo su, wannan zan iya cewa yayi making sense. Amma ka kira shi da wani abin da shi ba shi bane, ban san me zan kira wannan ba kuma. To bari mu yi magana akan guinea pigs, wannan da yayi kama da compound word. To shi wannan abin da yake kama da ɓeran daga Guinea aka samo shi? A'a, ba da Guinea ba. To shi ɗin ɓera ne ko kuma shi ɗin pig ne? Ya ɗan fi kama da ɓera, amma kaga wannan abun bai yi kama da wani abu kaman alade ba. To amma me yasa mutumin da yake da medulla oblongata da yake aiki zai kira wannan da guinea pigs? Gwara ma ya kira shi da suna giant mouse. To amma masana kimiyya suka ce a'a, wannan kalmar mouse ɗin an riga an ba wani dabba. To wani dabba ne wannan? Ɓeran ne? A'a, wannan dabban ne. Wai sun kira wannan da suna titmouse. To yana da teeth ne? Ba teeth. Sannan kuma shi mouse ne? Kana ganin wannan zaka ce a'a. To me yasa aka kira shi da suna titmouse? To ai wannan kamata ya kira shi da sunan tsuntsu saboda yana kama da tsuntsaye irin su pigeon, irin su seagull, irin su eagle, irin su hawk da dai a. Wai wannan menene? Hawk ne shi ɗin ma?
Tsuntsu ne kenan? To dai kai ko idonka bai nuna maka haka ba, haka masana kimiyya suka ce. Sun kira wannan da suna tarantula hawk. Idan ni ka gaya min wannan sunan kafin ka nuna min wannan hoton, ka ce min ya tarantula hawk zai kasance, zan nuna maka wani abu kamar haka ne. To amma ina, su ce wannan shine tarantula hawk. Shi sa da ya gaya min akwai wani masanin kimiyya da ya shekara 70 bai yi aski ba, ban musunta ba. Saboda yawancinsu bar wasa, nemi ilimi yallaɓai kawai.